أنما إلهكم إله واحد.
Kallo da sauraron mu a cikin wannan tasha ta Al-Irshad TV mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda kuke biye da mu a cikin shirye-shirye, yau ga tawaga ta taho birnin Maiduguri, wato a nan Najeriya, domin ganin yadda aka tsara tashin alhazai kazo na farko da za su tashi zuwa ƙasa mai tsarki domin sauke haraminsu. Wannan tawaga ta taho ne ƙarƙashin shugaban majalisar malamai ta ƙasa, wanda ofishinsa ke hulɗa da ƙasa da ƙasa, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, cikin tarba ta shugaban majalisar malamai na jihar Borno, wato Sheikh Modu Mustapha, inda kuma dukkan manyan mutane da jagorori aka haɗu domin ainihin wato gabatar da wannan bayani don tashin alhazai zuwa ƙasa mai tsarki. Muna fata za ku biyo mu don ku ga yadda al'amuran za su kasance cikin yardar Allah.
فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا.
Mun yi katari da samun shi wanda ya taho wannan wuri, ɗaya daga cikin jagorori na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wacce marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir hafizahullah, gashi gaba ga mu.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah suna Muhammadin ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atal musulmi. To, makasudin haduwar mu a wannan guri a wannan rana ta 9 ga watan 11 Zulka'ada, kuma 9 har ila yau ga watan Jun a wannan shekara ta 1400 shekaru 43 bayan hijira, wadda kuma ta daidai da 2022 kamar yadda sashen Kiristoci ke bayyanawa. Mun haɗu ne haɗuwar farin ciki domin fara tashin alhazai zuwa ƙasa mai tsarki, Mamlakatul Arabiyyatu Saudiya, don halarta aikin hajji na wannan shekara, wanda bana a wannan jiha mai albarka, jihar Borno, za a fara tashi. Wannan shine ya kawo mu don halartar wannan abu da niyyar samun ladan Ubangiji da addu'o'in alheri da godiya ga Allah da ya buɗa mana wannan dama ta aikin hajji bayan sanda da muka samu da ta gabata.
Wanda kira za ka yi ga su alhazai da gashi za a yi musu jawabi?
To, alhamdulillahi, alhazai da sauran duk musulmi, mu al'ummar musulmi, addininmu Allah ya ɗora shi akan gimshiƙai ne guda biyar: tauhidi, shaidawar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kuma da salloli biyar cikin dare da yini, asuba, azhar, la'asar, magriba, isha'i, da kuma zakka ta dukiya, da azumin watan Ramadan, da aikin hajji ga wanda Allah ya ba shi iko. To, wannan abubuwan duk gabaki ɗaya ana yi ne don Allah bisa ga koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Farkon abin da yake kanmu duka shine kyakkyawar niyya. Mun tashi za mu yi wannan aikin kamar yadda Allah ya umarce mu, walillahi ala nasu hijjul bait man istata ilaihi sabila. Kuma kar mu yi gaban kanmu ba ilimi. Hajju kama ra'aytumuni uhajj, ku yi aikin haji kamar yadda kuka ga ina yi, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa tun ɗiban fara sahabbai na farko. A yi shi da ilimi da kyakkyawan niyya, mu tafi da niyyar samun ladan Ubangiji da sauke faradi, ko kuma maimaita shi a matsayin sunna ko a matsayin mustahabi. To, mu zamanto mun bi ka'idar Ubangiji, la darara wala dirara, ba cuta ba cutarwa. Mai wa ƙasar Najeriya addu'a, mai kawa ƙasar Mamlakatul Arabiyyar ta Saudiya addu'a, da sauran ƙasashen musulmi na duniya. Mu gode wa Allah da ya buɗa mana. Sannan kuma in mun je kar mai wasa da aikin, kuma a sani Lokacin tafiya aikin haji da lokacin zaman gida, to faralcin sallah yana nan yadda yake, tana nan, kar wani yawa ta sada salloli. Sannan kuma daga cikin abin da wato idan an yi wani abin sai an yi ramukonsa ko kuma an yi azumi sanadinsa, to musan hukuncin azumin. To sannan a ciyar da dukiya don aikin hajjin, kamar yadda kowa ya san akwai ciyar da dukiya don zakka. To sannan kuma ga aikin hajji din, kar mu yi da ka mu saurari malama su ɗora mu akan bayani, kuma mu yi don Allah da ilimi. Allah ya kai kowa lafiya, ya ba mu ikon yi kuma ya samu dawo lafiya. Mu yi wa ƙasashenmu da na duniya addu'o'in alheri. Allah ya ƙara buɗa mana haramaini da zuciyoyin jagororinmu da tamu ta kanmu. Allah ya kimsa mana imani da musulunci da gaskiya da riƙon amana da son juna da aiki nagari duka don Allah. Abin da zan faɗa ke.
Tun kwamanda na Seven Dips, wanda kuma ga kamun ganka halarci a wannan wuri, wanda sako kake da shi ga wayannan alhazai da za a sallama yau?
To alhamdulillah, mun gode ma Allah da ya kawo wannan lokaci. Mu addu'ar mu Allah sa sauƙi ya zo mana, yaƙin nan ya ƙare, kowa ya samu ya huta. Su kuma waɗanda za su tafi ɗin nan addu'a muke su je lafiya su dawo lafiya. Sun je su samu su yi mana addu'a, Allah ya kawo mana sauƙi a ƙasarmu. Allah dai ya taimaka, ya rufe asiri, ya taimaka mana. Kuma Allah ya ba mu ƙwazon ci gaba da aikin da muke yi, insha Allah.
To bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man sara ala huda. Sakon da za mu isarwa alhazanmu na farko, su san cewa su jakadu ne na wannan ƙasa a ƙasa mai tsarki, saboda haka su dinga siffantuwa da ɗabi'u masu kyawu da suke da shi a nan gida. Kar su je su yi wani abu wanda za a ce kash, wato bai dace ba da mutanenmu na Najeriya, musamman kuma alhazanmu na nan jihar Borno. Sannan kuma batun abin da ya shafi abin da ya kamata su yi kan malamai suna tare da su, ana faɗakar da su, kuma muna musu nasiha cewa su dinga kusantar malamai suna tambaya game da abin da ya shige musu duhu, suna tambaya. Sannan kuma wannan dufa ta farko da za su tafi, a gaskiya za su ɗauki lokaci mai tsawo a can ƙasa mai tsarki kafin su yi ibada. To muna ba su shawaran su yi hankali da aljihunsu, babu su babu sayayyan abubuwa, sun je ne ibada, saboda haka su kula da lafiyarsu, su riƙe kuɗin sosai, sun idar da farillan aikin haji, sannan abin da ya rage in ya so in za su sayi wani abu na guzuri a saya, amma kar a yi gaggawan sayan abubuwa. Sannan shawara ta ƙarshe da zan bayar game da waɗanda ba san kuɗin Saudiya ba, akwai buƙatar su kasance tare da waɗanda suka san kuɗin yayin da suka je canjin kuɗi ko yayin da za su sayi abubuwa. Da yawa alhazanmu ana cutansu wajen sayan abubuwa saboda ba su san yanayin kuɗin ba. Akwai buƙatar su kasance da waɗanda sun sani. Muna roƙon Allah ya ba mu aikin hajji mai sanyi mabruriya, ya datar da mu, walhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi.
To akramakumullah, wanne kira za ka yi ga hakurtar da wasu daga cikin bayan Allah da aka ce idan mutane sun wuce shekara wato 60 ko kuma 50, 65 ko 66 ba za su tafi aikin hajji ba? Ko akwai wani sako da hakurtarwa da za mu ji daga wurinku a matsayinku na malumin?
Eh to kullum musulmi yana da imani da kaddara daga Allah take, alkhairinsa, sharrinsa, kuma saninmu ne aikin hajji ba wanda zai iya zuwa sai wanda Allah ya kira shi. Tunda Allah ya sanar da Ibrahim alaihi salatu wassalam ya kira walillahi ala nasi hijjul bait man istata ilaihi sabila. A lokacin Annabi Ibrahim ya yi kira, kuma duk wanda Allah ya rubuta zai aikin hajji ya ansa. To wanda shekarunsa an zo an ce zancen shekara wato 65 ba zai iya zuwa ba, to wannan wani abu ne kaddara ce ta faɗa kansa, mutum ya yi haƙuri. In Allah ya sa ya sauke farillansa a baya sai mu ce Allah ya karɓi wanda ya yi, wanda kuma bai samu ya yi ba mu ce to ya yi haƙuri, haka aka kaddara. Yana iya wakilta wani wanda bai kai wannan shekarun ba ya yi masa aikin hajjin, tare da imanin cewa abin da Allah ya kaddara shine mai kasancewa. Walhamdulillah.
Da sauraron mu, wannan su ne rukuni na alhazai da suke ta taruwa a wannan wuri, a wannan ainihin wato tashar jirgin sama ta wannan jiha ta Borno mai albarka, waɗanda za su tafi ƙasa mai tsarki domin sauke haraminsu.
Kuma ga sunan dukkansu za ku gansu kowanne a cikin tsari mai kyau da kuma shiga mai kyau, kuma kowa kaga fuskarsa za ka ga alamun alkhairi tare da shi. Cikin wayannan alhazai da za su tafi, na yi karo da wani Alhaji wanda za ku ji sunansa da kuma karamar hukumarsa. Kan kai da ɗaya Alhaji, barkamu da warhaka.
Barka da yawa, assalamu alaikum.
Masu kallo da sauraron mu za su zo su ji sunanka daga kuma karamar hukumar.
Assalamu alaikum. Sunana Nuhu Hassan, na fito daga karamar hukumar Maiduguri.
Na.
Na fito insha Allah. Amma muna airport yanzu insha Allah, muna shirye-shiryen tafiya.
Na.
Insha Allah.
To, wanne kira za ka yi ga ainihin wato hukumomi da za su yi tafiya da ku domin wato sauke wannan harami?
Ya alhamdulillah, muna kiran hukumar da su tafiya da mu mu tafi da shi. Da farko da abin da za mu yi, Allah ya karɓi ibadan mu muka tafi. Allah ya kai mu lafiya mu dawo lafiya. Gaskiya Hajj Commission sun mana ƙoƙari gaskiya. A ce mun zo daga wajen screen ba wani bata lokaci har mu zo airport. Gaskiya shiri kan gashi nan, shiri ya shiri, alhamdulillah. Alhamdulillah. Barakallah.
To, bayan haka wanne fata kake da shi ga wannan ƙasa tamu wanda gashi ita ce Najeriya, kuma za ku tafi zuwa ƙasa mai tsarki?
Alhamdulillah, kowa da ya san kasan da halin da ƙasar mu Najeriya take ciki. Insha Allah fatan mu na alheri ne, za mu roki sauran alhajanmu da muka tafi insha Allah kuma ta addu'a, dan kowa ya san matsalar da muke ciki gaskiya, especially kamar mu a nan Borno, kowa ya san matsalar mu babba ne. Insha Allah za mu sa ta addu'a, kuma muna fatan Allah ya karɓa addu'ar mu. Alhamdulillah.
Kuma na ji ka ce gaskiya ka gamsu da abubuwa da su hukumomin alhazai suke yi muku, musamman suka yi domin screening da kuma wannan tafiya da za ku yi zuwa ƙasa mai tsarki.
Na'am.
To, har yanzu dai kana ganin babu wani abu da akan ganin cewa za a kira su domin kasance cewa an samu gyare-gyare, zamanto da ayyukan sun tafi kamar yadda kuka fito daga wajen wannan screening?
Ya alhamdulillah, yadda muka zuwa wajen screening kan alhamdulillah abubuwan suna tafiya daidai, kuma muna fatan Allah ya sa a ci gaba haka din. Gaskiya abin yayi kyau gaskiya, ba laifi. Alhamdulillah.
Mun gode, Allah ya sa a yi haji karɓaɓɓiya. Masu kallo da sauraron mu, kamar inda kuka ji ɗaya daga cikin alhazai da suka taho daga ƙaramar hukumar ainihin wato nan Maiduguri, wanda ya mana bayani kan tafiya da za su yi zuwa sauke wannan faradi. Ga wata alhajiya ita ma wacce tana cikin alhazai mata da za su tafi ƙasa mai tsarki domin sauke harami. Za ku ji sunanta da kuma daga inda ta fito. Yaya sunanki?
Sunana Jamila Hassan.
To, daga wace ƙaramar hukuma kike?
Da kamar hukumar Biu.
To, yaya kika ga inda su jami'o'i na hukumar alhazai suka yi muku ainihin screening? Ya kika ga ya tafi da kyau?
Eh, to Alhamdulillahi za mu ce, tunda abin daman ya zo ma a gaggauce ne. So dole ne kuma kowa ya haƙuri da juna, a yi a samu a gama da wuri, a je a sauke farar. Wannan ma wani abu ne ka gode wa Ubangiji. A cikin mutane dubu dubbai, yau Ubangiji ya zaɓe ka, ka je ka sauke farilla, ai alhamdulillahi. Sai mu gode wa Ubangiji. Su kuma sai mu gode musu da aikin da suke yi.
Wanne kira za ka yi ga wayannan alhazai masu albarka? Allah ya taimaki malam.
Za a ce musu dai kowa kasan sha'anin hajji abu ne an sani.
Na'am.
Kowa yadda zai tafi, zai bar garinsu, kasansa, zai je kasa mai albarka, zai hada da haƙuri da dokoki na kasa mai albarka, a bi doka, duk abubuwan da aka hana kar su tafi da shi, abubuwan da aka hana sai su yi haƙuri da shi, sai a roka kasa addu'a, a roka jama'an kasa addu'a da abubuwan da ake sa siyasan da an sa gaba da neman zaman lafiya a kasa.
Na'am.
Na gode. Salamu alaikum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Your Excellency, the Executive Governor of Borno State, Professor Babagana Umar Zulum, Fellow Nigerian Society of Engineers, Member Institute, the Executive Governor of Borno State. His Excellency Umar Usman Kadafur, Deputy Governor of Borno State. His Royal Highness the Sheikh of Dikwa, Sheikh Ibrahim Ibn Umar Ibrahim Al-Kanemi, Alhaji Kule Hassan, Chairman and Chief Executive Officer of the National Hajj Commission. Honorable Speaker and members Assembly, Service Chiefs, the Secretary Special Advisor, Senior Special Assistant and Special Advisor to His Excellency the Deputy Governor of Borno State, representative of the Honorable Minister, I'm sorry, representative of also the airline, Max Airline, our Sheikh from Jos also, Sheikh Sani Yahaya Jingir, you are welcome. Local government chairman, chief executive of boards and parastatals, distinguished personalities, invited guests, attending pilgrims, members of press, distinguished guests, ladies and gentlemen.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Your Excellency, the Deputy Governor of Borno State, Your Royal Highness, the Shehu of Borno, Your Highness, the Shehu of Dikwa, the representative of the Minister of Aviation, Chairman and Chief Executive of NAHCON, board members, directors, and all staff of NAHCON, MD of FAAN here represented, the Secretary to the Borno State Government, Chief of Staff, the local government chairman, sorry, head of service, special advisor, senior special assistants, distinguished Islamic scholar Sheikh Yahaya Jingir, chairman and members of the Borno State Pilgrims Board.
Alhamdulillahi, masu kallo da sauraron mu, wannan shine bayanai da kuma jawabai da shi His Excellency mai girma gwamnan jihar Borno ya gabatar, da kuma jagororin hukumar alhazai na ƙasa da manyan maluma da kuma manyan jami'an tsaro. Wannan shine jirgi da zai ɗebi alhazai zuwa ƙasa mai tsarki, wanda ga alhazai nan suna shiga bisa tsari kamar yadda aka tsara. Kuma muna fata kuna ganin yadda al'amuran suke kasancewa a wannan babban tasha ta jirgin sama, wanda wannan shekara ta 2022 za su tafi zuwa ƙasa mai tsarki. Muna fata kuna jin daɗin yadda al'amuran suke kasancewa da kuma taho muku da irin wannan tsari bisa karantarwa da kuma nasihu da maluma suke mana. Muna fata za ku ci gaba da biyo mu don a ga yadda al'amarin zai kasance. Ga sunan dai suna shirin hawa jirgi kamar yadda aka tsara. Ga mai girma gwamna nan ya fito da tawagarsa daga wannan jirgi bayan bayani da aka yi, da kuma babban jami'in tsaro, garrison commander, wanda yake gashi nan shi ma tafe, ga shugaban hukumar alhazai ta ƙasa, ga kuma Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shugaban majalisar malamai ta haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Sheikh Sani Yahaya Jingir hafizahullah, da kuma Sheikh Madu Mustafa, wanda shi ma gashi nan a cikin wannan wuri, shugaban majalisar malamai ta jihar Borno kuma ɗan majalisar malamai ta ƙasa, da sauran manyan jagorori. Ga ciyaman na hukumar alhazai can daga sama, Sheikh Abdul Fattah, ga yanan shi ma yana sakowa tare da mukarrabansa, inda duka aka yi bankwana da wayannan alhazai don musu fatan alkhairi da kuma fatan a yi Arfa mai sanyi, a kuma yi wa ƙasa addu'a. Muna fata Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya mana jagora. Gashi nan dai ana ta gaggaisawa kuma ana musu bankwana. Allah ya sa ya Arfa mai sanyi, ya kai mu lafiya, ya dawo da mu lafiya. A fata dai ana jin daɗin abubuwan da muke kawo muku daga nan tashar jirgin sama ta ƙasa da ƙasa ta jihar Borno a nan cikin Maiduguri a nan Najeriya. Da kuma ni da wanda a madadin wanda ya sada ni da ku, wato Alhaji Zanna Mustapha, ni Ibrahim Sha'abu Isaac nake cewa ku biyo mu a cikin shiri na gaba ku ga inda al'amura za su kasance cikin wannan ziyara da sunan Allah. Allah ya sa a yi Arfa lafiya, alhazai a dawo lafiya. Gashi nan su ma sun ci gaba da hawa jirgi domin tafiya zuwa ƙasa mai tsarki. Allah ya sa a sauke wannan faradi lafiya, a je haji, a yi Arfa lafiya, a sauko lafiya, a dawo lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.